Dukansu 'yan siyasa ne. Amma a mataki na farko akwai masu takara suna neman shugabanci. Akwai waɗanda su 100% 'yan siyasa ne, amma kasuwanci suka zo. Su ne waɗanda suke zuwa ɗan siyasa ɗin wanda yake neman shugabanci suke yin wasu pillars, sai ya hau kai ya zauna. Ta yaya? Su ne za su ba shi motoci da zai kamfen da shi, su ne za su yi masa, za su yi funding ɗin kamfen ɗinsa, su ne za su yi masa posters, su ne za su tallafa financial support, su ne za su bayar a wannan tafiya. Wannan mafi yawancinsu 'yan kasuwa ne. Idan an ci mulki an samu wannan kujera da aka zo nema, abin da za su zo kawai su zo da takardu a yi musu approval ɗin kwangila a can, a ba su kwangila a can, a ba su kwangila a can.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da ƙara saduwa a wannan shiri namu mai taken A Tunanina. Ga waɗanda ba su sani ba, A Tunanina shiri ne da ke kawo muku ra'ayin matasa a ɓangare daban-daban na rayuwa, kama daga kan kasuwanci, soyayya, al'ada, zamantakewa, siyasa da sauransu. A tare da ni yau akwai manya-manyan baƙi guda biyu, inda a hannun dama na akwai Pharmacist Ibrahim Sale Zakariya, daga hannun hagu na kuma akwai Pharmacist Baba Isa, a inda za mu tattauna akan siyasa. Baƙin mu, barka da zuwa.
Barka.
Shin ko za ku gabatar ma da masu kallo kanku a taƙaice? Bari mu fara da hannun daman mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci masu kallon mu da sauraron mu. Ina kuwa fatan alkhairi. Ni sunana Ibrahim Sale Zakari da nake magana yanzu kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da sauraro, sunana Isa Abdulrazak Haruna, wanda aka fi sani da Baba Isa. Masha Allah.
To madalla, barkanku da zuwa wannan fili mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a maudu'in mu a yau shine a inda za mu tattauna akan siyasa. Inda za mu san me ake nufi da siyasa, wasu hanyoyi za mu bi wajen zaɓen shugabanni na gari, me ya kamata shugabanni su yi mana da sauransu. Shin ko za ku gaya mana me ake nufi da siyasa a tunaninku? Bari mu fara da hannun daman mu. Pharmacist, bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da farko dai in aka ce siyasa, asali kalma ce kamar yadda muka sani, asalin kalma kalma ce ta Larabci. Kamar yadda muka sani, Bahaushe yana amfani da wasu kalmomi na wasu yaruka, musamman dai Larabci yana da yawa a cikin Hausa. Larabawa suna ce mata siyasa, daga asalin masdarin kalmar shine sasa ya susu siyasatan. To shine asalin kalmar. In aka ce siyasa a Larabce kawai shine kamar tsari na shugabanci, ko kuma za ka ma iya kiransa da ri'asa kawai, shugabanci. To a Hausancen aka ce siyasa kawai ana nufin zaɓe da ake a zo a zaɓi shugaba wanda zai zo ya jagoranci al'umma, da yadda zai tafiyar da tsarin mulkinsa, da yadda zai yi wa mutane abubuwan da suke buƙatar, shi ake kira da siyasa. Wannan dai a taƙaice kenan a nawa ɓangaren, amma kuma ga Pharmacist Baba Isa zai ƙara bayani a kai.
Gaskiya ne. To, Pharmacist Baba Isa, ka ji abin da shi Ibrahim ya faɗa. Shin ko za ka ƙara mana ƙarin bayani ko ƙarin haske game da abin da ake nufi da siyasa?
To, dama ina cikin filin a tunanina.
Gaskiya.
Abin da zan bayar a tunanina ɗin ne 100%. Ba abin da ya zo a literatures da sauran theories da sauransu ba. A tunanina, siyasa kawai a taƙaice shine shugabanci. Kawai tsari na shugabanci.
To madalla. A tunaninku me ake nufi idan aka ce mutum ɗan siyasa ne?
To in aka ce ɗan siyasa, tun da dama mun yi magana akan cewa a dunƙule kamar yadda Pharmacist Baba Isa ya faɗa, ba tare da mutum ya je ya ta haɗo abubuwa ba, kawai shugabanci ko kuma shugabanci kawai a taƙaice ne shine siyasa. To kin ga tunda shugabanci ne siyasa, a cikin kalmar siyasa ko ai dole ka fito da ɗan siyasa. Ɗan siyasa shine wannan wanda yake neman kujera, wata kujera da yake so ya zo ya shugabanci al'umma. Wannan shine ɗan siyasa a taƙaice. Yanzu amma in aka dawo a Najeriyance, a siyasar da muke a Najeriya a dimokuraɗiyyance, ɗan siyasa wani mutum ne ɗan gwagwarmaya. Yawwa, kaga dole a fito da abu.
Ɗan kasuwa. A Najeriya
Ai za a zo wannan sai ke bayani. Ai yanzu nake.
To shi
To, dan siyasa wani mutum ne dan gwagwarmaya da aka san sa mai faɗi tashi ya ga cewa ya samu wata kujera ko matsayi ne na gwamna, ko a mataki na jiha, ko a mataki na federal can ƙasa kenan ga baki ɗaya, ko kuma a mataki na ƙasa wanda yake na local government da yauransu, wanda burinsa ya zo ya riƙe wannan kujerar ya taimaka mutane. Wannan ita ce asalin yadda ya kamata a ce ɗan siyasa ya kasance. Zai dama in ka ce za ka shugabanci al'umma, ai ka shiga za ka zo karɓi responsibility ne domin ka zo ka taimaka musu. In ka ga wani abu da yake buƙatar a ce kai da kai ne a wurin za ka iya yin wani abu na canji, to sai ka zo ka yi gwagwarmaya ka samu wannan kujera. Tunda zaɓe ake yi, a zaɓi musamman demokuraɗiyya kamar yadda mu muke tsari a Najeriya, ka fito ka zo ka nuna cewa kai ga kanan kana son ka tsaya takara kaza, kujera kaza, domin ga abin ga manufofin ka za ka yi wa al'umma wani abu.
Kenan idan na fahimci bayanin ka, kana nufin cewa ba wai wanda yake jagorantar mutane kaɗai ba ne ɗan siyasa?
Yawwa, ɗan siyasa duk wanda yake wannan harkar kawai ɗan siyasa.
To madalla, bari mu ji
Yawwa, in dai kana cikin siyasar, kana cikin yi, a'a kana jagorancin ne yanzu, a'a kayi ka faɗi, ko kuma kana cikin nema, duk ɗan siyasa ake kiransu.
Madalla.
Da ma wanda suke taimakawa wani, misali kamar malam kamar Dr. Baba Isa, yana son wata kujera, yana kamar neman gwamna a jihar Kano ko sanata, ko kuma yana neman president ma a Najeriya, kin gani abokinsa ne. To ni da zan zo a yi ta gwagwarmaya tare da ni ma suna ɗan siyasa. Ko da ba neman wata kujera, wannan gwagwarmayar da muke muga mun tabbatar da ya samu wannan kujerar, ita ma siyasa ce.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. To Pharmacist Baba Isa, ka ji abin da Pharmacist Ibrahim ya faɗa. To menene ra'ayinka game da sunan wanda ake kira da ɗan siyasa, wa ake kira da ɗan siyasa?
To, duk bayani ya riga ya yi, amma dai a tunanina ɗan siyasa, 'yan siyasa sun rabu kaso daban-daban. Ko kuma a duniya akwai inda ake siyasa, hakikanin siyasa, akwai kuma inda ake muna siyasa. Misali a Najeriya, a tunanina a Najeriya ba siyasa muke ba, kawai kasuwanci muke. Yawwa, a Najeriya kasuwanci muke, ba siyasa muke ba.
To menene bambancin siyasa da kasuwanci ɗin?
Kois. Ni abinda na kakkasa 'yan siyasa shine akwai mai neman shugabanci wanda ya fito ya ce ku zaɓe ni a matsayin gwamna ko a matsayin ɗan majalisa ko a matsayin wane-wane. Ina da kaza kaza, na ga gyara a waje kaza wanda zan gyara. A tunanina wanda aka zaɓan nan ko wanda ya ce a zaɓe shi, a tunanina wannan kawai uba ne. In dai ka fito aka zaɓe ka, aka jefa ma ƙuri'a, to kawai sunanka uba. Yadda ka san a cikin gidanka kana da 'ya'ya waɗanda iyayensu mata daban-daban ne. Nan akwai ɗan Aisha amarya, akwai ɗan Bilkisu uwar gida, duka 'ya'yanka ne. To wannan muƙamin da aka zaɓe ka, kai uba ne kawai. Duk abin da ka gani na ba daidai ba, za ka zo ka gyara. Kuma ba wai yadda muka ɗauka kawai a Najeriya, a'a kawai siyasa ka shiga ofis a zaɓe ka, ka zauna ka yi approving ɗin kwangila, ka ba da can, ka ja can, ka yanki can, shine ɗan siyasa ko kuma shugaba ba. A'a, shugaba na siyasa ya kamata a ce yana jagorantar gyara gari na al'umma, gyara halaye na al'umma wajen ba su ilimi ko shugabanci kawai ta kowane ɓangare. Ba wai kawai ka ba da approval a cire kuɗi a yi kaza ba. A'a, ka ga wata halayya marasa kyau, ka fito ka yi bayani, ɗabi'an nan, ɗabi'an nan ba ta da kyau. Ka ga wani ɗanka ya fito yana zagi ko yana wani abu mara kyau, ka fito ka ce wannan ba kyau. Yadda za ka tabbatar ka ba 'ya'yanka ilimi, haka za ka tabbatar kowaye yake ƙarƙashin wannan shugabanci naka, ka ba shi ne, ka ba shi ilimi daidai da ɗanka. Ni wannan shi ne wanda na ɗauka Ɗan siyasa, uba kawai.
ɗan siyasa.
A taƙaice shi ne uba, uban kowa, ba uban 'yan jam'iyyar PDP ba, ko uba na 'yan jam'iyyar APC, ko na NNPP ne ko menene.
NNPP.
Kawai uba na kowa. Wannan shi ne ɗan siyasa wanda yake neman takara a tunanina. Sannan akwai wanda yake shi ba takara yake nema ba, Wannan ɗan kasuwa ne 100%.
To su kuma ya za mu bambance ɗan kasuwa da ɗan siyasa?
Yawwa. A'a, dukansu 'yan siyasa ne. Amma a mataki na farko akwai masu takara suna neman shugabanci. Akwai waɗanda su 100% 'yan siyasa ne, amma kasuwanci suka zo. A tsarin siyasar mu ta Najeriya, su kansu waɗannan masu neman shugabancin yanzu kasuwa kawai suke yi. Wannan ɗan kasuwa zalla 100% su ne waɗanda suke zuwa ɗan siyasa ɗin wanda yake neman shugabanci suke yin wasu pillars, sai ya hau kai ya zauna. Ta yaya? Su ne za su ba shi motoci da zai kamfen da shi, su ne za su yi masa, za su yi funding ɗin kamfen ɗinsa, su ne za su yi masa posters, su ne za su tallafa financial support, su ne za su bayar a wannan tafiya.
Da kuɗaɗe.
Wannan mafi yawancinsu 'yan kasuwa ne. Idan an ci mulki an samu wannan kujera da aka zo nema, abin da za su zo kawai su zo da takardu a yi musu approval ɗin kwangila a can, a ba su kwangila a can, a ba su kwangila a can.
Kwangiloli.
Sai kuma mataki na uku su ne mutane waɗanda su ba su ne talakawan gaba ɗaya ba, kuma su ba sa cikin wannan 'yan kasuwa, ba sa cikin tsarin masu neman shugabanci. Su dai kawai 'yan gwagwarmaya ne.
'Yan gwagwarmaya.
Su za su zaɓi mutum su yi shi, su bi shi.
Su hangaza shi.
Yauwa, su hangaza shi, su yi masa kamfen. Su ma 'yan siyasa ne, amma idan aka ci zaɓe, sai ka ga wancan an kawo mashin an bashi, an gaba ɗaya 'yancinsa kenan na shekara 4n nan a wannan mashin ɗin yake.
An ba wancan mota.
Wancan an samu kwamfuta an bashi, wancan an samu jarin 10,000 ko 20,000 an bashi. Ina fata kin ba zai la yusminu
Wanda dai ba zai tsinana maka komai ba.
Wala yughni.
wa la yughni min ju', abin da ba zai yi maka amfani ba. To waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa aiki a cikin harkar siyasa, kuma su aka fi zalunta.
A cikin harkar siyasa da
Sai mataki na ƙarshe su ne talakawa bayin Allah waɗanda suna cikin gida, waɗannan waɗanda ake ba mashina da ɗan kwamfuta da waye za su zo suna bin su gida-gida, da Allah ku zaɓi wane, ƙarya da gaskiya, su gama siya mutanen anguwa. Ranar zaɓe su kuma a ba su sabulu da 1,000 da ina da menene dai da sauransu, a zo ana ba su bayan Allah.
Su ɗan 1,000 da ɗan turmin atamfa.
An saye musu 'yancinsu shekara 4 mai zuwa da sabulun.
Yanzu dai a dunƙule shi Baba Isa magana da kawai ɗan siyasa a dunƙule da wancan wanda kake ce ana ba su kwangila da waɗannan masu babura da su wannan masu duk 'yan siyasa ne.
To, a dunƙule na kasa mutane ne gida huɗu a tunanina. Na farko akwai mai neman takara, wanda wannan a tunanina uba ne, ba shi da bambanci da uba. Akwai na biyu wanda yake financing ɗin takara, yake financing ɗin wannan mai neman shugabanci.
Wannan ɗan kasuwa ne.
Wannan a tunanina ɗan kasuwa ne 100%.
Tabbas.
Akwai kuma mutane na uku waɗanda su ne 'yan gwagwarmaya wanda ake kira comrades, masu zuwa su taimaka kamar yadda na faɗa.
'Yan gwagwarmaya. Ka tabbata a tabbatar da kujerar.
Yauwa, waɗannan su ne masu amfani wanda suke kai da ƙarfinsu suke baza
Da ƙarfinsu da Allah ya ba su.
Eh, da surantansu da ƙarya da gaskiya.
manufa a ko'ina, 'yan siyasa ne. Mataki na ƙarshe waɗannan su 'yan dangwale, waɗannan su ba 'yan siyasa ba ne.
'Yan dangwale. Su dai su zo su dangwala da ƙarshe.
Yauwa, su ne dai mutanen gari waɗanda suke yin zaɓe, su ne talakawan gari.
Su ne dai target ɗin kawai.
Wannan shi ne.
To gaskiya ne. To yanzu a tunaninku wasu hanyoyi ya kamata mu bi wajen ganin cewa mun sami shugaba na gari a ƙasarmu da Najeriya?
To, ni bari in ɗan yi bayani a taƙaice kafin Dr. Baba Isa, na san yana da abubuwan faɗa ƙila a ɓangaren nan da yawa.
Eh.
To, maganar da yawa, amma ni ma zan ɗan taƙaita ne kawai. To, hanyoyin da za a bi a zaɓi shugaba na gari. A Najeriya kika ce ko?
Eh.
To, a Najeriya. To, hanyoyin dai ga su nan dai a taƙaice dai shi ɗan da farko su masu wannan zaɓen wanda za su dangwala ba su ne za su zaɓi waye shugaban nan su zaɓi na gari ba.
Tabbas.
Tunda mutum shi ya san in aka ce yau ga 'yan takara nan sun fito, wane da wane ne suke neman kujerar nan, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, dan ku da kanku kun san yawanci mutane dai ko ba a sani duka ba, wajen 90% na mutanen da za su yi wannan zaɓen sun san a cikin su wanne ne fi quality, wanne ne wanda ya cancanta a zaɓe shi. To amma son zuciya da mutanen mu suke da shi da kuma rashin sanin me zai je kamo da kuma rashin sanin ma ciwon kansu, musamman matasa.
Tunda 90% ko in ce wajen 85% na wanda suke voting ƙuri'un nan dai a Najeriya dai ai matasa ne. Kuma da ƙarshe su za su zo su dinga kuka suna cewa ai sun zaɓuwa ne bai musu komai ba. To me yasa ake samu haka? Kuma kowane lokaci aka zo aka yi zaɓen nan, aka yi siyasar nan, ku kuke kuka matasan nan, kuma ku kuke da ƙuri'un nan. Me yasa ba ku canja ba? To kin ga kenan akwai wani abu kenan. Abin da yake faruwa shine ba abin hanyoyin da ya kamata a zaɓi shugaba na gari. Tunda wannan abin, kamar yadda Malam Baba Isa ya faɗa, ya ce akwai wanda suka ɗauki abin business. Tunda za su zo su taimaka su ba da kuɗin su ne a zo a yi campaign. To su matasa suna ruɗuwa da ɗan wannan abin da ake ba su na wannan lokacin. An zo an ɗan baka mashin, sai ka zo gidanku kai ma ka zo ka yi taran tsaran.
Abin da na lokaci ƙanƙani ne.
Yan gidanku da yan uwanka duk wannan wanda aka mashin ɗin nan dai shi za a zo a makale a dangwala mai. Ba ruwanku da idan ya ci zai taimaka jama'a, zai kawo ci gaba. An san ma wani ma an san daman can manufarsa ba ma al'umma ba ce.
Tabbas.
Kawai wannan kuɗi ya zo ya zuba, ya zo ya kakkashe kuɗi, ya sai babura, ya raba motoci, ya ba da wannan women leader ce an ba ta wata mota da miliyan 3, ke ma jiki da jama'a. Haka za a zo a yi tai. Daga ƙarshe ko sai a zo a dangwala masu, kuma ba abin da zai jama'a. To wannan kin ga shine babban abin da ya kashe mu. A taƙaice hanyar da za a bi kawai a zaɓi jagora na gari shine a haƙura a cire kwaɗayi. In ka zo da abinka, ko ka ba mu ko baka ba mu ba ruwan mu, kawai za mu duba waye cancanta. In ka cancanta ko baka bayar ba, a zaɓe ka. In aka cin an ba karɓa kuma ka zaɓi wanda ka dace, wasu ba sa iya.
Sai
Dan ni lokacin na san zaɓen da aka yi na ko 2015 ne ko na 2011 ne, akwai wani lokacin da wallahi wasu ma sun biyo ka sun ɗan lallaƙa sun gawa ka dangwala saboda sun baka kuɗin su. To kin gani, to irin wannan duka matsala ne. Kawai daman mutum ya riƙe yancinsa cewa wannan fa zaɓen da zan yi ba kusan shekara 4 za a yi, mutumin nan in ka zaɓe sa, in mutumin kirki ne ba yana da alaƙa da zai iya affecting ɗin rayuwar ka kai tsaye. Tunda shugaba ne, abin da ya shafi security, abin da ya shafi hanyoyi, abin da ya shafi ilimin 'ya'yanka da kai karan kanka in mai neman ilimin ne, abin da ya shafi kasuwancin ku, ko ta ko ina shugabancin nan ya shafe ka. To ya za ka zo ka saboda hatsari akan wasu, akan wani 2,000 ko 3,000 ka zo ka sai da 'yancinka? To babban abin da mutane ke ne kamata su gyara, musamman matasanmu, kada wannan ɗan abin da za a ba su na ɗan wannan lokacin ya ɗauke musu ido. Su yi haƙuri, kowa ya riƙe talaucinsa da buge-bugensa da yake, ka tsaya ka je ka ci gaba da harkar ka da kake. In noma kake, ka riƙe nomanka. Shekaru 4 kana noma baka mutu ba, sai yanzu akan 4,000. Ai ba 4,000 ko 5,000 ko 100,000 ma aka baka ba ta kashe ma talauci.
Lokacin zaɓen ma bai wuce 'yan sati nawa ne ba.
To in aka baka ma kuɗin zaɓen nan ma, wani ma an bashi da yawa 5,000, 10,000, kwana nawa za su ma?
Wata ne.
Shekaru 4 da kai ta yi ka zo ka lokacin nan su suke riƙe da kai. To wannan abin ne ya kamata matasa su cire a ransu cewa su ba sa buƙatar kuɗin 'yan siyasa nan. Kawai ku tsaya ku yi ku ga waye ya dace ku zaɓe shi, yana nagari ne ku zaɓe shi, kawai shine abin da ya dace. Amma in dai za a ci gaba da tafiya a haka cewa kawai mutum ya zo ya raba muku kuɗi ku zaɓe shi, to ba wannan magana. Hanya kawai dai a taƙaice ta samar da shugaba nagari shine a fitar da mutum nagari. Wani lokaci ma ba sai a matsayin ku na matasa za ku ga wanda ya cancanci ya tsaya takara ko bai ci shi yana so ba. Kun ga cewa wannan mutum ne nagari, kuna kyauta masa da so. Kamar yanzu tare da muke da tare da Excellency Baba Isa, yanzu mu matasa za mu iya taruwa mu yi kwamiti mu ce Baba Isa shi ba shi yake son takarar ma, mu tsaye mu ce mu sai kai a haɗa kuɗi a siya masa da yadda aka wa Buhari, a siya mai.
A haɗa kuɗi a biya masa.